Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan kuna biye da mu a yau safiyar Litinin, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da yi, Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bako ya riga da ya iso, wanda kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu.
Kuwa. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda abokiyar aiki ta bayyana kuma kamar yadda kuke gani, bakon namu na yau ya zauna tare da mu da ku a wannan zaure domin duba maudu'in da ya shafi wato gadon bayan rayuwar al'umma ko da manufofin rayuwar al'umma a bayan ƙasa, wanda kuma a yau babban bakon namu shine Sheikh Mujahid Amin Binu Abdulrahman, wanda yake PA ne na babban darakta ko DG na ICICE, wato Islamic Center for International Center for Islamic Culture yawa and Education, wanda aka fi sani da Annur Masjid, wato sannan kuma mataimakin sakatare ne na majalisar limaman wato birnin tarayya a Abuja, wato Sheikh Mujahid Amin Binu Abdulrahman. Akarmakallahu, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa.
To madalla. To akramakallahu, kai ne za mu iya cewa a malamin addini na farko da muka samu a cikin wannan shiri da zai sa mana albarka kusan tun da muka fara. Muna ƙara wato godiya bisa ga wannan lokaci da ka samu ka halarta. Wannan maudu'i na tabbata ka ji, kuma ga alama dai kamar kaya ne ya tsinke a gindin kaba.
Bakin kaba.
E, me ake nufi ne da wato rayuwar al'umma baki ɗaya, abinda Allah yake so da kuma abinda har a yau da za a ce gwamnatoci suke shigowa domin dai ɗan adam ya samu nagartar da daraja da Allah ya masa?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wadda wato ya karrama ni da kasancewa farkon almajiri da aka gayyata a wannan gidan TV mai albarka mai alkhairi. Wato wannan wato kana sharafan, wato kaman girmamawa ne gare ni matuka, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba a tarihi na rayuwata. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma yadda nake ganin nake bibiyan ainihin shirye-shiryenku masu ƙayatarwa ne matuka, domin gaba ɗaya wato emotionally yana taimaka al'umma sosai, suna fahimtar al'amura kuma suna jin daɗin waɗannan shirye-shirye. Ni musamman ni da iyalaina muna jin daɗin waɗannan shirye-shirye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi albarka. Babu shakka wannan maudu'i ne mai girman gaske, domin idan aka ce maka wato maqasidu shari'a a Larabci, idan ka dawo Hausa ka ce gadon bayan rayuwa na ɗan adam a bayan ƙasa, to kaga sassan rayuwa na ɗan adam baki ɗaya yana cikin wannan. Ana samun wannan topic ɗin ko kuma maudu'in a fanni na usulul fiqh. Kuma su usulul fiqh babu abin da zaka ce a rayuwa zaka ɗaga ko zaka yi shi ko zaka faɗa ko zaka aikata illa akwai shi a cikin usulul fiqh. Balma ba zancen akwai shi kawai ba, za su baka hanyoyi da dama. Idan ba za ka iya wannan ba, za ka iya wannan. In ba za ka iya wannan ba, za ka iya wannan. Wato fanni ne wanda yake kawo wa ɗan adam duk yadda ka samu wato abin nan yanayi, duk yadda ka samu kanka a yanayi, to za ka samu yadda abin da za ka yi. So ala ayyati halin, usulul fiqh, wato misali akwai manyan malamai na usulul fiqh wadda tun daga ainihin cikin sahabbai har cikin tabi'ai har tabi'u tabi'ina har wannan lokaci da muke ciki, hatta shi Dr. Tajuddin Bello Adigun, Wato shugaban majalisar limamai na Abuja baki ɗaya, usuli ne. Abin da ya karanta kenan a Jami'ar Islamiyya bil Madinatul Munawwara, domin shi colleague ne na Sheikh Ja'far almarhum, Allah ji kansa da rahama, da ire-iren su da kuma su Sheikh Alaro in ka koma kudu da sauransu. So classmates ne. So babu shakka wannan maudu'i da kuka zaɓa, to mafi wato maudu'i ne mai girman gaske, domin zai taɓa tarbiyya, zai taɓa komai, duk abin da ake buƙata. It depends kawai tambayan da aka yi da makamanni haka za a samu bayani insha Allah.
Na'am. To kamar me farko ya kamata wato dan adam ya sani game da gada, tun da an ce gadon bayan rayuwarsa ne, me ya kamata dan adam a matsayinsa na musulmi ko ma ba musulmi ba ko krista, yaya ya kamata ka samu kanka, kuma wace irin ɗabi'a ake so ka fara gina kanka, ko kuma daga ina ita wannan tarbiyya ko abin nan ɗin take ya kamata ta faru?
Masha Allah, wannan tambaya ne mai kyau. So idan aka ce gadon bayan rayuwa na ɗan adam, to waɗannan masu wannan fanni to sai suka duba ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi summarizing, suka dunkula shi. Yawa, suka dunkula shi, amma aka samu ana tafiya a hankali ana warware shi har a fahimce shi baki ɗaya. Sai suka dunkula shi a bisa wasu abubuwa guda biyar. Sai suka kira su da shari'a da abin nan da Larabci maqasidu shari'a, wato abin da shari'a yake nufi da rayuwar al'umma baki ɗaya, ko kuma ka ce kulliyatul khams. Ana kiransu kulliyatul khams, wato abubuwa guda biyar wadda su ne asalin rayuwa, su ne base, su ne abin nan wato gadon bayan abin nan rayuwa. So na farkon su shine, wasu suna farawa da kalman addini, cewa na farko shine addini, na biyu shine rai na dan adam, na uku shine property, ma'ana kaya na dan adam, wato dukiyarsa, dukiya. Sa'annan kuma na huɗu shine hankali na dan adam, na biyar kuma shine mutunci. To suna takaita su anan. Idan ka ga dama kuma zaka fara da rayin dan adam din. Akwai wasu na kafa hujja cewa in dan adam din baya raye ai ba zai yi addini ba. To sai su ce ran dan adam tukunna, sai su ce addini tukunna, sai su ce wato abin nan dukiya tukunna, sai su ce hankali tukunna, sai su ce Wato mutunci.
mutunci.
Kuma dalilin da yasa aka kawo haka, dama addini Allah ya halicce mu don mu yi addini. To addinin nan kuma guda ɗaya ne a wajen Allah, sai yadda Allah yake so za mu yi, ba yadda mu muke so za mu yi ba. To wannan shine farko, wato addini. Sai kuma shi rai na ɗan adam, Allah yana girmama ran ɗan adam, har akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, yace da a salwantar da ran mumini guda ɗaya a wajen Allah, fitinansa da girmansa da muninsa, wato ya fi da wani zai ɗauki greda ya je ya rusa Ka'aba, wa fi sauƙi a wajen Allah da a zubar da ran mumini guda ɗaya.
Wanda Ka'aba gaba ɗaya.
Ka'aba gaba ɗaya ya kai wannan level. So ala ayyati halin, wannan rai na ɗan adam akwai bayani mai tsawo a kai sosai. Ran ɗan adam babu abin da ya kai shi tsada. So da kuma dukiyan ɗan adam, wadda kuma duk waɗannan abubuwa idan da a ce wato ba za ka taɓa wa ɗan adam ba, to za ku zauna da shi lafiya duk inda aka kiyaye. Misali, a samu gwamnati, kamar yanzu a ce gwamnatin Najeriya, sai ta duba addinin mutane, sai ta ce ta kare musu addininsu, sai ta duba rayukansu, sai ta kare musu rayukansu, sai ta duba dukiyansu, sai ta kare musu dukiyansu.
Shikenan an zauna
Sai ta yawwa, sai ta duba hankali. Ma'anan hankali a nan me yasa ya shigo? Saboda ba a so wata gwamnati ko wasu al'umma su riƙa barin ana shigowa da ƙwayoyi da me ana gusar da hankali dan adam, domin shine aka yi shi mai hankali. Yawwa, dan adam shine mai hankali, ba dabba ba. Dabba ba da hankali. To amma dan adam yana da hankali to the level that a wani matsayi wadda babu inda Allah ya faɗi ya karrama wani halitta sama da sauran halittu sai dan adam a cikin Alkur'ani, cikin sura na 17, Suratul Isra. Allah ya ce: "Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr." Bai ce karramnal mala'ika, karramnal jinna ba, sai ce karramnal yani.
Wato kamar dan adam za a iya cewa ya fi mala'ika daraja?
Kwarai da gaske, amma akwai sharaɗi. Sharaɗin shine cewa Sayyidina Ali yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa hinama rakkaza Allah tabaraka wa ta'ala yani khalqal mala'ika rakkazahum bil aqli duna shahwa. Yayin da Allah ya rakkaza ya halicci mala'iku, sai ya halicce su suna da hankali amma ba su da sha'awa. Suna da hankali Amma ba su da sha'awa.
Ko na me?
Ba su da sha'awa, ba sa aure, ba sa ci, ba sa sha, ba sa mulki, ba sa duk wani abu da ka sani.
Ba sa barci.
Ba sa, babu.
So mala'iku sai Allah ya halicce su suna da hankali amma ba su da sha'awa.
To.
To sai kuma ya halicci, walamma rakkaza Allah Tabaraka wa ta'ala khalqal baha'im, wato dabbobi, khalaqahum yani bishahwati duna al.
To.
Sai ya halicce su, su suna da sha'awa dabbobi, amma ba su da hankali.
Ba su da hankali, to.
Eh, ƙwarai. Amma walamma rakkaza Allah Tabaraka wa ta'ala khalqal insan rakkazahu bi kilayhima.
To.
Da ya zo halittar dan adam sai ya halicce shi da abubuwan guda biyu duka.
To.
Yana da hankali, yana da sha'awa.
Da sha'awa.
To a nan sai ya bashi wata hanya, ya ce to ya ce idan dan adam ya zaɓi hankalinsa ya fifita akan sha'awarsa, to dama shi mala'ika baya da sha'awa.
To.
To dalilin zaɓensa hankalinsa ya fi sha'awarsa, sai ya kuna a'lal mala'ika, sai ya fi mala'ika ma daraja. Idan kuwa ya zaɓi sha'awarsa ya fifita akan hankalinsa, to dama ai dabba bai da hankali.
Hankalinsa,
To da haka shi da aka ba shi hankali bai zaɓa ba, to sai zamo ya dawo kuma a zallu min albahai, ya zamanto ya fi dabba dabbanci.
To shine magana asfala safilin da ake magana.
Safilina. Yawwa, sai zama asfala safilina ƙwarai. Jazakallahu khairan. Wannan shine abin nan din. To na biyar shine wato ainihin mutunci. Shi dan adam idan yanzu na ce wane yayi ƙarya, amma alhali bai yi ƙarya ba, kamar ina neman taɓa mutuncinsa.
Haka ne.
Eh, ba ma kama ba ne, na nemi taɓa mutuncinsa.
Haka ne.
Da dai za a yi bincike a tarar ba ƙarya yayi ba, akwai ba abun mamaki ba ne dalilin haka yayi daraja shi a wajensa.
To.
A ba abun mamaki ba ne kuma kafin mutane su gane cewa bai yi ƙaryan ba, mutuncinsa ya zube. To kaga na yi masa illa a rayuwa.
Ne sosai.
To kada ka yi wa mutum ƙarya, kada ka yi masa ƙazafi, kar ka kawo ka manna masa wani abin da baka san kai kanka baka taba ganin sa yayi ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya abin din mana togaciya akan taba mutuncin dan adam matuƙa. To waɗannan ababe a dunkule aka makalla Sheikh Umar. To wannan Akwai ma kuma yaya?
Almajiri. Almajiri. To amma aka kalla, bari mu kalle su ɗaya bayan ɗaya.
Na.
Duk da dai ka kawo batun har da misalin da ka kafa da gwamnati, watakila shine ya sa muke ganin cewa wato an ce babban wato abin da ya ɗoru na haƙƙin gwamnati shine ta kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Wannan ko a kundin tsarin mulki zaka ji ana haka. Ashe abin yana da nasaba kenan da addini.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Babu shakka wato Alhaji Umar, waɗannan tambayoyi ina jin daɗin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Illa iyaka muna fata su masu abin nan sauraro za su saurare mu da kunnen basira da kuma su dube mu da idon rahama da makamannin haka, da mu da su duka.
sauraro ko kallon mu, eh.
Allah ya mana jagora.
Amin.
Duk da cewa koyaushe ina cewa Allah sa ko a aljanna bayan ya sa ni.
Yana bayan ka fara shiga.
Yawa, bayan na fara shiga.
Sannan Fatima.
Amma ka san yawa sai mu ce Fatima sai mun daɗe a aljanna. Sai ta zo sai mu ce yanzu kika zo. So ala ayyati halin, akramaka Allah Malam Umar, babu shakka dama aslan wato addini shine hanyar rayuwa baki ɗaya.
Na'am.
So shi yasa zaka ga shine addini, zaka ga yana da duniyan, yana da lahiran duka. To wannan issue da ka kawo kake magana akan tsare rayukan al'umma da tsare dukiyoyinsu, wallahi ba ƙaramin muhimmanci ba ne. Duk gwamnatin da ta tsaya tsayuwar daka ta tsare wa al'umma irin wannan, to ko shakka babu ita za ta ci gaba, al'umma za su ci gaba, kuma babu inda za a samu matsala. Domin wannan shine, domin shi zaman lafiya da shine dan makaranta yake tafiya makaranta, da shine yanzu kaftan za ta iya zuwa ta yi aiki ta yi komai, mutane su yi appreciating.
Sosai.
Da shi ne manomi zai tafi ya je ya noma, da shi ne wanda zai aikin ofis zai zo ofis, ko wani duk wani hatta tafiye-tafiye. Da haka idan ana zanne lafiya ake yin su.
Haka ne.
Amma in babu lafiya, ba na mantawa ranka da ɗaya shugaban ƙasa da ya taho 2015 aka yi wani taro na summit na duniya na abin nan ɗin UN. So da aka je sai suka faɗi abin nan wato jerin gwanon ababen da suke yi guda shida. To suka ce, suka ambaci dai ababe guda shida masu muhimmanci, amma sai ya ji cewa babu maganan issue peace, zaman lafiya.
Na zaman lafiya.
Sai ya ce to ya kamata a sa peace, sai aka yi adding ya zama bakwai.
Bakwai.
Eh, ba na mantawa. So kaga babu shakka ko last month muna tare da shi, mun ziyarce shi.
An samu
A bayanai idan ka ji bayanan- shi shugaban ƙasa, idan ka ji bayanan da yake maka akan ababen da ya tanada saboda zaman lafiya, wallahi zai burge ka.
Shi shugaba Muhammadu Buhari.
Amma in ka ji kuma hanyoyin da zai gaya maka cewa ga dalilan da yake sawa a samu cikas, sai ka tarar da asalin mutanen ƙasan mu ne ma ba ma so mu zauna lafiya.
A zauna lafiya.
Eh, ba wai kare shi nake yi ba ko wani abu. A'a, abin da na ji daga gare shi ne, na ji da kunne na yake faɗa da makamannin haka. To shine, to kaga mutumin da zai gaya maka gashi kuma ya gaya maka da facts, da hujjoji, ga abu kaza da kaza da kaza da kaza. So kaga wannan yana da ƙoƙarin.
To kafin mu shiga inda mu al'ummar Najeriya muke ba da gudumawa wajen mai da ƙasar mu baya ta fuskar zaman lafiya da tsaro ɗin, mu fara kallon haƙƙin da ke kan shugabanni. Nakan ji waɗansu malamai sukan ce duk ran da ya mutu shugaba sai Allah ya tambaye shi a ranar tashin alkiyama. Akwai wani irin yanayi na sassauci da za a samu a irin yanzu da za a ce shugaba ba ko ina yake ba, yana da wakilci a wurare kaza, yana da minista a can, yana da akwai kuma gwamna a wacce jiha, zai iya samun sassauci a yi wani kisan da hannunsa bai kai wajen ba, ko dai duk wanda ya mutu a dalilin rashin sakamakon rashin tsaro Allah zai tambayi shugaba?
Babu shakka waɗannan ababe da ka yi bayani haka malamai suka wato faɗa, kuma maganan haka yake. Illa iyaka saninmu ne cewa musamman musulmi duk abin da zai yi, zai yi iyakacin ƙoƙarinsa ne, sauran ya bar wa Allah. Innamal a'mal bin niyyat. Niyyarka Allah zai duba, ka yi ƙoƙarinka, sauran ka bar wa Allah. Waɗanda ka ba wa amana suka je suka ci amana, babu shakka wato Allah Tabaraka wa ta'ala su zai azabtar. Amma idan ya zamana a cikin ƙoƙarin da ka yi akwai abin da ake kira wato bibiya ko ka ce monitoring. Idan Alhaji Umar, Sheikh Umar ya ba wa Mujahid aiki, to ya kamata ya sa idanu Mujahid ya yi aikin nan ko bai ba.
Ko bai yi ba, haka ne.
Amana ne. Abu na biyu kuma ya zamana idan har ya ɗauki lokaci ya ga cewa ga wani fa wadda ya fi Mujahid, idan da zai kawo shi Mujahid ya ɗan gaji, da zai kawo wannan fa da ba mamaki a samu ci gaban da ba a samu a lokacin Mujahid ba.
Haka ne.
To wannan duka shugaba yana da dama ya duba wannan. So ko kuma ma a'a, mutane sun saba da wannan, ya fara yin rauni, da su iya challenging ɗinsa ta ko'ina, don haka bari a kawo wane wadda sabon fiska wadda kafin a saba da shi dai an samu wasu. To irin waɗannan akwai strategies da dama da shugaba zai duba ya riƙa yin su, wadda in ka dubi Sayyidina Umar, Sayyidina Umar har ya kai level da idan zai ɗauki bulala ya ɓoye ya shiga kasuwa. Kasuwa idan ya je ga kana tsadan kaya ko ba baka san ma me kake ba kasuwancin, ya tambaye ka a shari'a me wannan kasuwancin ya matsayinsa, baka amsa ba, to sai ya bulali mutum. Kuma sai ya ce masa rufe shago ka je kai karatu daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za ka zo kasuwa.
Sai ka san wannan
Lokaci kaza zuwa lokaci kaza kuma kai karatu. To kaga shi da kansa zai shiga kasuwa ya bulala. To kuma sa'an nan a ka'ida shine wajen duban shugabanci yadda zai tafi, akwai mutumin da zaka gani a rayuwarsa, fitinarsa a rayuwa, da zai mutu mutane za su kai kaman dubu ko miliyon ko miliyon 10 wadda za su rayu inda shi baya raye. To irin wannan shugaba zai duba sai ya kawar da shi don al'umma su rayu. Akwai wanda kuma za a kama a adana shi a kulle shi kafin wasu su rayu. To sai ya adana ya kulle wannan wanda ya kamata a kulle domin al'umma su rayu, don zai duba maslaha wanne ne ya fi. Yanzu abin nan ko kuma Malama Fatima, yanzu kina tafiya sai kika kalli dala 100,000 da dala miliyon, kuma an ce ɗaya kawai zaki ɗauka. Ga dala miliyon, ga dala 100,000, wanne zaki ɗauka? Kuma an ce ɗaya zaki ɗauka. Kin san ni ne kam za haɗa duka biyu, to amma za haɗa duka biyu, amma an ce mini ɗaya zan ɗauka, to aikin da kin san to mai yawan zaki ɗauka ko, tunda duk dai kuɗi ne.
Dala
To haka shi ma zai sa abin nan, wane ya kaza amma wane ya fi, duk abin da ya fi ya fi ya fi zai riƙa bi abin babi aula aula aula. To duka dai ina relating wannan bayanan namu zuwa ga wannan topic din, duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya duka yana cikin.
To me ake so su da 'yan adam su yi wajen ganin cewa an zauna lafiya baya ga haƙƙin shugabanni?
To babu shakka akramakallah, na farko dai Allah Tabaraka wa ta'ala yana gyara ƙasa da shugabanni. Su abin da mabiya shugaba yana da waɗansu haƙoƙi a kansu na su yi masa addu'a, su yi masa fatan alkhairi, su yi masa kyakkyawan zato da sauransu. To idan suka yi haka, suka yi ta addu'a, ka duba yanzu misali kaman in ka je waɗansu ƙasashe kaman Saudiya, ko ciwon kai yake damun shugaba, to zaka kalli ana ta addu'o'i ko ina cewa Allah ba shi lafiya. To kaga sai ka ga yayi lafiyan kuma sai ya adalci, Allah ba shi ikon ya adalci. Amma idan ana tofin alatsi ne, A'a, wane ba zai abin kirki ba, ai wane kaza kaza kaza. To shikenan sai Allah ya ce to bari in barku da wayonku.
Mm. To.
To sai ka ga mutane sun shiga cikin wahala da makamantan haka. To ɓangaren shugabanni, babu shakka idan dai suka gaza adalci, suka gaza tausayi, suka gaza abun nan, to manzo Allah ma ya special addu'a gare su. Ya ce duk mutumin da Allah ya bashi wani shugabanci na al'ummata sai kuma ya tsananta musu, suka ga sai suka ya gallaza musu, to Allah ya gallaza masa da kansa.
To. No. Mm. Allah.
Kuma addu'an Allah ya karɓa. To don haka shi yasa zaka gani shugaba zai yi shugabanci, amma in ya sauko kaga ya wulakance, ya lalace, ya yi wa curuta masu biyo shi a baya, kaga ya zo ya zama abun tausayi
To. Eh, haka ne sosai. Eh, gaskiya ne.
Mm.
saboda shi ma bai tausaya ba. To shi sai ya zo ya dawo ma ya fi kuma zama abun tausayi.
Allah. Haka ne, ana samun haka sosai.
To kuma gaskiya akramakumullah, wato yanayin tsarin ci da sha da welfare da waɗansu abubuwa, shugabanni za ka gani motoci kaza, gidajen da suke shiga, abin da suke ci, hatta kuɗin jarida da suke karantawa suna da allowance na abin nan.
Mm. Eh, gaskiya.
To amma sai talaka ya zamanto shi abin da zai ci ma ba zai samu ba.
Yana fama.
To kaga wannan duka yana nuna maka ne cewa shugabanci babu.
Mm.
To zamani ne wadda ko kuma ka ce al'umma ce ta lalace, wadda dama gurɓacewan shugabanci to gurɓacewan al'umma ne baki ɗaya.
Mm.
To amma gaskiya dai shugabanci yanzu kam sai dai mu yi ta addu'a Allah dai ya gyara mana.
Mm.
Mm.
Amma shugabancin gaskiya akwai shan makato,
To, amin. To akwai lalle
Mm.
sai dai Allah ya gyara mana kawai.
kuwa. To mu kalli har yanzu dai akan maganar tsaro ɗin nan, saboda ka kawo bayani ne mai girma wanda kuma za a ce shi ya fi damun al'umma a yanzu haka.
Na ƙwarai da gaske.
Yau kamar yadda ka lissafo, babu harkar kasuwanci, noma, duk sai da zaman lafiya, harkar zumunci ma ya daɗe da yankewa a ƙasa saboda irin waɗannan matsaloli.
Babu shi, babu shi. Na
Wannan yana da nasaba da wancan magana kare hankali da ka yi magana cikin waɗannan sharuɗa guda biyar wanda wato yake kai ga waɗansu matasan su ɗauki bindigogi.
na na.
Akwai aikin hankali kuwa a cikin ɗaukar bindiga ka kashe ɗan uwanka? Watakila wata shine abin da ya sa addini ya kawo sharaɗi cewa ka zauna cikin hankalinka kuma kada a bar ka kashe abin da zai gusar da shi.
Babu shakka akramakallah, Allah da ya saka da alkhairi, waɗannan tambayoyi ne wanda suke kan hanya.
Mm, mm,
Samari, matasa, lallai yana ɗaya daga cikin makami da ake kama su da shi, wadda in aka kafa wannan makami ko tarkon, wato in suka shige shi, wato gaskiya an samu matsala.
mm, mm,
To akwai ƙwaya.
mm, mm,
Mm.
An san cewa in ba an kawar da hankalin ɗan adam ba, to akwai abubuwan da ba za a iya sa shi yayi ba. Amma in an kawar da hankalinsa, to duk abin da aka sa shi bai zai ma san yana yin waɗannan abubuwa.
mm. To,
Mm.
To har ya zo in ya zama jiki, to shi kenan fa al'umma an lalace.
to,
To don haka ƙwayoyi da ake kawowa da waɗansu abubuwan da suke a madadin ƙwayoyin, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram.
to, mm,
Wato duk wani abin da zai bugar da ɗan adam ya cire masa hankalinsa don ya je wani abu wanda yake ana so ya yi wannan abun, amma cuta ne ga al'umma ko kansa shi kansa.
mm, mm. Eh, eh, eh.
Kaga in the first place ma da ya sha ƙwaya din, kaga ya cuci kansa tukuna.
To,
To kaga dole wannan cutan kuma ya yi extending zuwa ga waninsa.
zuwa wani. Ah,
To zuwa ga waninsa nan ba zai yi mutum ɗaya, zai yi mutum biyu, zai yi wa mutum. Yanzu abin da yake faruwa yanzu misali a ƙasar nan, kaga idan ka lura da waɗanda suke riƙe waɗannan bindigogi da suke yin waɗannan ta'addanci da sauransu,
haka ne,
daga kalmominsu ne yadda suke abu, kasan ba sa cikin hankalinsu.
haka ne.
To don haka waɗannan ƙwayoyi da ake amfani da su, kuma gangan leaders na waɗannan ƙwayoyin suna cikin manyan mutane, suna cikin manyan 'yan siyasa, su suke amfani da waɗannan abubuwa da muka wani haka.
Mm.
Balma wasu shugabannin 'yan ta'addan sun ta'addanci a gidajensu da suke wanda ba sa zama a ciki, a can suke samun mafaka.
Suke samun mafaka.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai waɗansu mutane guda huɗu Allah ya tsine musu.
To, na'am.
Na farkon su shine man awa muhdisan, dan mutumin da ya ba wa ɗan ta'adda mafaka inda zai fake.
To,
To shi yasa kake ganin gina hotel yana da illa, saboda ɗan ta'adda in ya shigo ina yake fara duba?
to. Eh, hotel zai je inda akwai 'yanci a wajen sosai da.
Hotel yake duba. Shikenan ya je zauna a hotel, ya haɗa bindigoginsa, ya haɗa wiwinsa da ya haɗa komai, ya je yawa. To shi yasa sai an bi dokoki kamar yadda addini.
Subhanallah. Eh.
To duka hatta hotel din ana kiransa funduk. To hotel ma akwai hanyoyin da zaka bi a shari'a, a wannan makasidu shari'a din ya zama na kayi shi har ma lada zaka samu.
Mm. Amma akwai kurakurai dai a yanayin yadda waɗansu hotel ɗinmu suke a yanzu.
Haba, ba kaɗan ba ai, ba kaɗan ba wallahi, ba kaɗan ba.
To muna jin daga huɗun nan da kace guda ɗaya bawa waɗanda Allah ya tsine musu ɗin.
Guda.
Yawwa, ok. To da kuma akwai wadda ya tsine ma iyayensa Ko wanda yake zagin iyayen wani. To kaga in aka abin nan, to kaga shi yake zagi, to da haka Allah ya tsine masa. Yawa.
In ka zagi iyayen wani, to kamar mutum ya zagi
Ya zagi ƙwarai da gaske. Yawa, ko kuma ainihin wanda ma yake zagin iyayensa, to Allah ya tsine masa. Da kuma mutumin da man ghayyara manar al-ard, da mutumin da ga Alhaji Umar, Sheikh Umar ya sayi fili 100 by 100, Mujahid ya sayi fili 100 by 100, Hajiya Fatima ta sayi fili 100 by 100. Mujahid da ya zo gini sai ya dan shiga tako ɗaya a filin Umar, ya shiga tako ɗaya a filin Fatima, tako ɗaya, shibran tako ɗaya, Allah ya tsine masa. To ina ga masu ƙwace filayen mutane, masu abin da kamar haka.
Hectares ma gaba ɗaya.
Yawa. Yawa, to wannan kenan. Sa'an nan kuma, ok, na hudun ya kwanta mun, insha Allah sai ina tuna.
Na'am.
To amma kamar maganar ta 'yan ta'addan nan da ake bayan mu'amala da ƙwayoyi, ba ka ganin akwai ƙarancin ilimi a ciki, musamman ma na addini? Domin idan ka duba za ka ga kamar abubuwa ne wanda ake aikata su a inda za a iya cewa addinin ma ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, amma ana ansa sunan cewa ana musulmai, amma kuma ba a san komai da ya shafi musulunci ba.
Na'am, babu shakka Malama Fatima, wannan magana naki haka yake, domin in kin duba tarihin musulunci, abin da aka fara gaya mana kenan, ikra, mu yi karatu. Wannan shine identity na addinin musulunci, ilimi. To lallai dan adam dama idan musulmi, musamman musulmi, idan bayi da ilimi, to ai kaga wato gara dabba da shi, domin malamai suka ce shi mara ilimi ko bai mutu ba kamar ya mutu ne. Amma shi mai ilimi kuma ko ya mutu kamar bai mutu ba, don ana amfani yanzu ai kaga ga shirye-shiryen da kuke mai kyau, mai inganci da ilimi a ciki. To ko da ba kwana wannan aka zo aka sace, ha wallahi wannan bayan Allah kyakkyawan nan ne fa, gashi ne wannan Hajiya Fatima ce wadda kaza kaza kaza, sun yi abubuwa masu kyau. To don haka dama al'alimuna wa in matu fa ahya wal jahiluna mauta qabla mautihim. Su masu ilimi rayayyu ne ko da sun mutu, amma shi mara ilimi dama kaman ba rayayye ba ne. To don haka a cikin makamai da ake amfani da shi wajen tada zaune tsaye da kuma bata rayuwar al'umma, musamman na wannan insecurity, to akwai ana amfani da jahilai. Ke yanzu Malama Fatima, nawa za a baki wadda za ki a ce miki ki je ki kashe wani ko ki kashe wance ko kaza? Saboda a ilimin ki ko an ɗauko crude oil na Najeriya duk an ce miki gashi, za ki ce ba ki so.
Gaskiya ne.
Tunda a cikin ilimin ki kin san wata rana baki a duniyan nan, to ina amfanin tunda ba za ka dawwama ba, ina amfanin ka je ka fara wani abun da ba zai kai gaci ba?
Haka ne.
To kaga ilimin ka ne zai baka.
Na to ina ga za mu je hutun rabin lokaci mu dan numfasa. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa a yau kuma safiyar Litinin. A ɗan dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa, kuma muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Litinin, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa.
To barkanmu da dawowa.
To madalla, barka da Fatima.
Yawwa.
To barkanmu da dawowa a karmakalla. Kafin mu tafi hutu kana bayani akan ƙarancin ilimi. To wannan kuma ya kai mu ga, duk da dai lokaci yana hararan mu, mu shiga ɓangare na wato batun kiyaye hankula ɗin nan. Ko kuma mu ce ɓatanci ne ga za mu iya haɗe su guda biyu, kiyaye mutunci na al'umma. Wannan yana da nasaba da irin yadda matasa ke shiga shafukan sada zumunta suna kamar tsinuwa ga shugabanni da manya na gaba da su da abubuwa dai da muke gani a yau. Wannan yana daga cikin wannan ɓangare da ya kamata a ce ɗan adam ya bi tafarkin da Allah ya halicce shi a kansu.
Babu shakka akramakallah, wato wannan yana da muhimmanci mu taɓa wannan ɓangare. Kare mutunci da kuma yanayin haƙoƙi, sanin haƙoƙi. Dama a cikin ƙarƙashin wannan maudu'i mai girma da kuka kawo shi, wato gadon bayan rayuwa na ɗan adam a bayan ƙasa, akwai abin da ake kira wato hukukun da'at ilal fitra. A cikinsa akwai wani ɓangare da ana ce masa hukukun da'at ilal fitra, wato haƙoƙi ne wadda suke jawo samun zaman lafiya da hankali da kuma ainihin imani. So na farko akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin addini, akwai haƙƙin Annabi Muhammad, akwai haƙƙin iyaye, akwai haƙƙin malamai, akwai haƙƙin shugabanni, akwai haƙƙi, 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 har aje haƙƙin maƙwabtaka, maƙwabtaka ma ko da dabba ne. Haƙoƙin haka suka taho guda 17. Guda 17.
To misali, lokaci ba zai ba mu.
To misali yanzu kaga shugaba Allah ya sa shi shugaba, to idan da za ka bi shi da kalmomi masu daɗi sai ya maka aikin da baka taɓa tsammanin zai maka ba. Ba na mantawa a lokacin da corona ɗin na aka yi, to daga baya sai aka buɗe masallatai da sauransu. To akwai wani state wadda shi gwamnan ya ki buɗe masallatai, ya ki buɗe church, ya ki buɗe ko ina. To sai ya zamana kuma ba al'umma sun fi miliyan 3 a wannan state ɗin. So shine sai wani malami, wato Dr. Tajuddin Bello Adigun ɗin nan, wannan shugaban majalisar limamai, sai ya tattake ya je state ɗin, ya nemi ganin gwamna ɗin, sai ya masa kirari, ya ce kai ne gwamnan gwamnoni, kuma kar ka ɗauka a gwamna za ka tsaya, wata rana za ka zama shugaban ƙasa. Kai ne ka je wata ƙauye ka tsaya ka ce in an sake kashe kaza to za ka tada ƙauyen, kuma maganan ka ya zama. Kai ne ka ce Muslim Muslim ticket kuma yayi. Kai ne ka ce kaza, kai ne ka ce kaza, haɓa ranka daɗe. Kai ne kuma fa malamai babu state da ake samun malamai bandar kaza da kaza irin wajenka. Kai bawan Allah ne na gari, ya za a yi a ce wai baka buɗe masallatai ba? Kai kawai ya kira abun na kawai a take ya ce juma'a mai zuwa Kaga da ya je ya bi shi, amma in ya je media ya zazzage shi da sauran sai ya ƙara tunzurewa, sai ya cutatar da al'ummarsa.
a ce a buɗe Allah. To yawa, to wannan yawa, wannan ya kamata kai mana ƙarin haske a daidai wannan gaba, kamar yadda malamai suka mai da wasu malaman da za mu ce suka mai da kan mimbarorinsu waje ne na fallasa da tonon silili a madadin a yi nasiha.
To shi kenan. Ba a akar makalla wannan kan ma ai barna ce, kuma ba malamai ba ne. Hakika akwai waɗanda suke kawai dama ne idan suka samu, mutum ya samu dama kawai makale wata al'umma da sauransu, da kuma neman hubbu zuhur, ma'ana neman son a san shi. To dole in kana wannan abun, Malam Umar kyakkyawa ne, sai ka ce Malam Umar mummuna ne, don za a ce ya za a yi haka? To kaga dole za a san ka ka kawo rikici. To su irin malamai yan rikici ne, domin aka makalla a ka'idan addinin musulunci duk shugaban da ya zo ya ba ku window, ya ba ku ƙofa, ƙofarsa a buɗe, za ku iya zuwa ku gan shi, to haramun ne ku hau kan mimbari ku zage shi. Tunda za ku iya zuwa ku same shi ku gaya masa duk abin da za ku gaya mar. To akan mimbari ku karantar da al'umma da muka naka, shi kuma ku je ku same shi inda yake, tunda ya buɗe ƙofa. Amma in ya rufe ƙofa ya toshe, ba ta inda za ku. To amma a mimbari in kun faɗa, akwai ɗaiɗaikun mutanen da za su iya ɗauka saƙon ya kai masa. To shi ma in a polite manner, shi ma za ku yi shi ne da hikima, bil hikmati wal mau'izatil hasana. Amma wannan kaga malami ya zo, ai mu ba za mu ci garin kwaki ba, mu ba za mu kaza kaza da sauransu, yana zagi, yana wani shugaba kaza ya sauka, ya sauka, ba ma son shi, amma a mai da mu zamanin wane wane.
To bai dace.
Wannan shi ma dan wiwi ne, wannan shi ma ya sha ya taɓa wiwi.
To To abin abin.
Allah ya mana tsari.
To har ila yau dai malam, tun da ka taɓo ɗazu wajen abubuwa 17 ɗin nan da na ji har da batun makotaka. Ya kake kallon makotakar mu ta yau, wanda kuma wace nasiha ya kamata a yi wa mutane?
Gaskiya Alhaji Umar, babu shakka makwabtakanmu yanzu gaskiya babu soyayya, babu rahama, babu tausayi, babu gane haƙƙin makwabci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya mana togaciya, yace Jibrilu yana ta zuwa masa yana bayani, yana masa bayani akan haƙƙin makwabtaka, har ya ɗauka ya fara tunanin idan ya mutu makwabcinsa zai Yawa, har ya kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai yana kishin gide, sai aka ga manzo Allah yana cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min.
Zai gaje shi.
Shine sai da sahabbai suka ce faqad khaba wa khasira.
Allah.
Bai da imani, bai da imani. Sahabbai suka ce wannan yayi asara ya Rasulullah, ya tabe, waye wannan? Sai ce wanda ya kwana a koshe makwabcinsa ya kwana da yunwa, bai da imani.
Subhanallah.
To yanzu ka gani boyewa ma ake yi da sauransu. Har ma da makwabci zai zo ya ce kaza, yana da alada, yana da kuɗi a cikin abin nan, sai ce wallahi buhariya, ka san yanzu ana buhariya, wallahi ba kuɗi. Kaga yayi abu biyu, yayi rowa, yayi ƙarya.
Ƙarya.
To kuma dalilin rowa da ƙarya Allah yana dammara dukiya ya shafe ta. Akwai mutane guda uku da aka kawo tarihinsu a Riyadu Salihina, wanda Allah ya sa aka jarabe su da kuturu da mai baras da makaho. To ai kaga kuturun da mai baras din ai ba su yi zina ba, ba su sha giya ba, ba su kashe kowa ba, amma abu biyu kawai suka yi sai Allah ya darka ke dukiyansu. Shi wannan da mala'ikan ya taho kamar siffan ɗan adam ya ce wane ni matafiyi ne, guzuri ya ƙare min, ba ni daga cikin raƙumanka guda ɗaya mana. Sai ya ce a suna da lissafi, in ya taɓa su za su wargaje, lissafin zai wargaje. Sai ya ce a ka tuna mana kai ma da kuturu ne. Ya ce a kaka da kakanni ni lafiya na kalau, kar kai min ƙarya ta To kaga yayi ƙarya cewa da ba shi kuturu ba ne.
Ya mance da wancan.
Na biyu yayi rowa, to sai Allah ya darka ki dukiyarsa. Shi kuma ɗayan da aka je aka ce masa kaza kaza, shi ma ya ce a'a kamar wannan ɗin, shi ma aka darka ki. Amma makaho da ya ga wancan yana tahowa cikin jama'a sai ya tashi ya je ya karɓe shi, tunda shi ne wato ya warke ya yi dukiya.
A dalilinsa.
Yawwa, to da ya a bai ma gane shi ne ba, da ya taho sai aje shi a 3 seater inda yake zama, sai ya ce jama'a ga kun ga wannan bawan Allah da kuka gan shi da sanda da da haka nake.
Allah.
To bawan Allah me ya kawo ka? Sai ce guzuri na ya kare, amma a cikin tumakin kan nan ka bani koda guda ɗaya ne in ci gaba. Sai ce guda ɗaya kawai? Ya ce taso mu tafi, tun da cewa kai makaho ne, amma ka shiga cikin dabbobin, duk wanda ka taba ka ji yayi mai nama yayi ma, To ka ja ko 10 ko 20 kawai, amma ka taba ka ji sai yayi kyau, yayi maka kyau, yayi abin da sai ka ɗauka.
ɗauke shi.
To kaga sai Allah ya sa masa albarka abin nan. To kaga yanzu makwabtaka, mutum wannan marowaci, wannan ya yi rowa, ya hada da ƙarya, ya hada da kaza da makamannin haka, to ba za a samu zaman lafiya ba. Shi yasa zaka ga shi ma wancan makwabcin in an zo za a cutatar da makwabcinsa, sai ce ku wuce ga hanya, ku wuce ku je, a don ni ma dama ba na Ba na mantawa Abacha wata rana, wani lokaci marigayi Abacha ya biya salary na neighboring countries, makwabtaka, ƙasashe makwabtan su Niger, so ya biya albashi da suna kukan babu albashi, sai ya biya su.
Ba a amfana da shi.
Aka ce ayya za ka ɗauki kuɗin Najeriya ka jira? Ya ce eh, duk makwabcin da ka zauna da shi lafiya ba za a zo ta wajensa a cutar da kai, kai ma ka zauna lafiya. Kuma ka lura lokacin an zauna lafiya, amma yanzu da ba ma zama da su lafiya, ai kaga mu ma ba mu zauna lafiya.
Lalle ba mu zauna lafiya.
To shine in ka zauna da makwabcinka lafiya ka samu. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi addu'a Allah ya baku makwabci na gari. Ku yi addu'a irin addu'an Annabi Dawud. Amma wata rana zamu
warware wannan hadisi ƙarancin lokaci. To a cikin mintuna 5, wannan maganar shaye-shayen nan, kaɗan ƙara ƙwanƙwasa mana kan wannan batu, don ana magana cewa wannan abu fa ya fantsama hatta matan aure a cikin gida da mata, 'yan mata wanda ba su kai ga yin aure ba sun shiga wannan sahun shaye-shaye da ake yi, wanda kuma ɗazu da ka yi bayanin cewa dukkan abu na maye ya zama giya. Wani zaka ga yana tunanin cewa sai in wiski ne ko Gulder a cikin kwalba ita ce ta zama haramun, amma zai iya shan wiwi, zai iya shan komai wanda baya ganin cewa haramun ne. Yaya za ka ɗan ja hankalin al'umma, musamman su mata ɗin?
To dama aslan Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wata aya a cikin Suratul A'raf ya gaya mana cewa wala tusrifu, kada ku zama kuna yin wuce gona da iri. A duk wani abin da ka sani, inda dan adam zai wuce gona da iri, to lallai ya shiga cikin fitina, kuma zai sa dan uwansa cikin fitina. To dama ishin shaye-shaye wato yana ɗaya daga cikin wuce gona da iri. Yanzu ko fura ɗin nan da ka gani ana iya mai da shi ya zamanto ya bugar da mutum, sai a bashi ya kwana 3, wani abu mai kama da haka.
Ta yi tsami.
Yawwa, dubi bammi da sauransu da abin nan, kaga abin asali abincin halal ne, amma sarrafa shi da aka yi sai aka wuce yadda dan adam a hankalce yadda zai ci wannan abincin, sai aka sarrafa shi ta wani hanya.
Ya zama giya.
Ya zama giya.
To kaga wani zai je ya naɗa ne, zai naɗa takarda sai ya zuba wani abu haka sai ya ja. Wani kuma zai je ya ɗauki coke, ya ɗauki magi da meme ya haɗa ya girgiza ya sha. Wani kuma zai je ya ɗauki pakalin ko waye sai ya sha overdose, ya wuce gona da iri da makamannin haka. Kaga pakalin ai maganin mura ne. To amma idan aka sha shi ya wuce gona da iri, sai ya zamanto ya Yawwa.
Ya buga.
To kaga irin waɗannan sarrafa abubuwa da duk abin da zai kawo maka matsala a hankalinka na ɗan adam, ka fita yanayinka a ga abin da kake yi yanzu kan ba ɗan adam ba ne, ko dabba ba zai yi ba. To babu shakka wannan shine ake magana cewa duk mutumin da ya haka ya cutatar da kansa, ya yi aikin haram, ya saba wa Allah, ya cutatar da ɗan uwansa. To wannan yana cikin trouble, kuma sai ya nemi gafaran Allah, sai ya gyara, ya nemi gafaran mutane, ya gyara al'amuransa, babu shakka.
Madalla. To akarbakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske. Kusan lokacin da aka ɗibo wa shirin ya cika. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma da fatan nan gaba za mu sake duba wasu maudu'an da za su amfanar da mu da al'umma, ka sake zuwa kuma don ka faɗakar da mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Ni ma yana godiya sosai da wannan gidan TV, Allah ya albarka.
To madalla, muna godiya.
Masha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar Litinin a tashar ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin, a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Sheikh Mujahid Amin Bino Abdulrahman, wanda yake PA ne ga babban daraktan wato santa za a ce na musulunci na Annur da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma sakataren wato mataimakin sakatare na majalisar limaman birnin tarayya Abuja. Sannan a madadin ita wannan hukuma ta gudanarwa Kaftan TV Hausa, muke cewa mu wuni lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu.